Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 29 ga watan Sha'aban, bayan hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Maris cikin shekara ta 2024, bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Jama'a 'yan uwa musulmi maza da mata a duk inda kuke, mu yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da sa'ida da daidaituwar al'amura a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya baki ɗayansu, musamman ma a dab da shiga da wannan wata mai alhorma, wata mai albarka, wata na karɓar tuba da ke shirin kamawa, watan Ramadana. Sakamakon halin da ƙasarmu ta tsunduma ciki, wanda a sanadiyar shi yau wajen watanni 7 al'amura sai ci gaba da dagulewa suke. In an haɗa nan aka tashi kuma sai a haɗa can. Yanzu dai gashi nan bakwan ga da ya gabata abin baya da daɗin shi. Satin nan da ya gabata sati ne mai cike da ruɗani a sassa daban-daban na ita wannan ƙasa tamu mai albarka, inda tashe-tashen hankula waɗanda da sun yi kamar sun lafa, to yanzu ga su nan sannu a hankali suna dawowa. Nan ma muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya kawo mana sauƙi, ya tausaya mana. Idan muka shiga jihar Maraɗi, abin da kenan yana faruwa a cikin yankin Gabi da ke cikin gundumar Madarunfa abu ne wanda yana buƙatar roƙo zuwa wurin mahalicci, inda muka yi asarar rayuwar wasu daga cikin 'yan uwanmu mutum biyar, dukkansu mazaje ne, yayin da aka yi awon gaba da wasu biyar, huɗu mata, namiji guda. Sannan kuma daga baya su waɗannan 'yan ta'adda miyagun ɗiya suka yi awon gaba da dabbobinsu. Har ila yau dai a cikin wannan yanki an yi ta'addanci wanda a dalilin shi aka kashe wani magidanci, kuma aka tahi da mata biyu kiyoshin juna, aka tahi da wata yarinya a shekara 14. To alhamdulillahi, sakamakon turjiya gami da agaji da aka samu daga ɓangaren jami'an tsaro FDS, hakan ya sa 'yan ta'adda sun sako wasu daga cikin mutanen da suka yi awon gaba da su. Waɗannan al'amura suna faruwa a cikin garuruwa irin su Garancin Bakwai, Tsayyau, Tajaye, garin da duka bai wuce nisan kilomita 1 da garin Gabi. Waɗannan abubuwa sun faru a garin Tsayyau tun daga ranakun 21 zuwa 22 ga watan Fabrairun da ta gabata. Haka zalika 23, 24 har zuwa 25, ana zuwa ana dawowa. Kenan al'amura ne waɗanda sai mu ce sai addu'a. Haka zalika a garin Duman Gada al'amura nan ma sun rancaɓe sosai, inda mutane suke ci gaba da kiraye-kiraye zuwa ga jami'an tsaro FDS a kan su kawo agaji sakamakon wannan al'amari na sace-sacen mutane da kuma kashe-kashensu. Haka zalika an ga wani al'amari wanda ya faru wanda shi ma ya sanadiyar mutuwar mutane biyar a cikin wannan gari. Haka zalika ire-iren waɗannan al'amura sun faru a wajen garin Kobe, wanda nan ma hakan ya yi sanadiyar tahiya da uku daga cikin direbobin wasu motocin balaguro bas-bas, wanda kuma aka tare mutane, nan ma aka ƙwace musu dukiyoyinsu duk aka lalube su. Haka zalika al'amarin da ya faru wajen Labazanga shi ma al'amari ne wanda baya da daɗin ji da gani, wanda nan ma aka ƙone Telamomi da sitarn sitarn aka kashe mutane, wanda ƙungiyar nan ta ta'addanci da ake ce ma EJS ita ta yi iƙirarin cewa ita ta kawo wannan hari. To sai gashi kuma a jiya Asabar 9 ga watan Maris kin nan da muke ciki, shi ma garin Bankoko ya fuskanci irin wannan matsala. 'Yan ta'adda sun yi ambaliya cikin garin, wanda suka zo gidan mai station suka kwashe kuɗin da ke da kwai cikin asusu, sa'annan suka cika bidukansu da mai, kuma sa'annan suka kunna ma wannan station wuta. Jami'an tsaro, sakamakon agajin da suka kawo, nan ma an yi artabu, wanda Allah ya ba jami'an tsaro FDS kin musa'ar ji ma ɗaya daga cikin 'yan ta'addan rauni, wanda sakamakon haka ya riga mai gidan gaskiya. Yayin da a ɗaya ɓangare suka zo wajen tura kuɗi zaina, nan ma suka yi karan aiki. Faruwar ire-iren waɗannan abubuwa, ya kamata 'yan uwa musulmi a mai da hankali ga roƙon Allah. Allah ya kawo kwanciyar hankali da sa'ida da daidaituwar al'amura. Sannan kuma mu yi amfani da wannan dama mu tsarkake zukatan namu, mu hidda ƙeta da hasada da zalunci da baƙin ciki. Duk wanda ya san yana da hannu dumu-dumu cikin al'amuran da ke iya jayo hushin Ubangiji, musamman ma abubuwan da ake gani suna faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda yake ana karya ba gaba, ana aikata son rai, ana yin zalunci, abin da shi ne na farko wanda mahaliccin kowa da komi ya haramta ma kai ne, kuma haramta shi ga bayan shi. Saboda shi zalunci inda ake aikata shi yana jayo hushin Ubangiji mahalicci. Kenan mu yi amfani da wannan dama ta zakko wata Ramadana, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta mana watan gafara ne, wata ne wanda duk wata alkwarma da wata albarka tana nan kumshi a cikin shi. Kenan jama'a 'yan uwa musulmi, ya kamata mu yi amfani da wannan dama, mu yi amfani da wannan lokaci, mu zuba ma zukatanmu ruwan sanyi. In mun san mun aikata ba daidai ba, to mu yaƙi zuciyoyinmu domin Allah ya kawo mana daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Sa'an nan muna ci gaba da addu'a, muna ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi, ya kuɓutar da shi daga cikin hannuwan mutanen da suka aikata ba daidai ba. Duk da kasancewar watan Ramadana ne, wata mai alhurma, amma waɗannan mutane na ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, garkuwa irin ta babu gaira babu dalili. Muna miƙa jinjina ta musamman gami da gaisuwar ban girma zuwa ga illahiran 'yan ƙasa 'yan Nijar, ma'abuta gaskiya, ma'abuta demokaradiyya, masu yi ma ƙasar nan fatan alheri, masu son ganin ƙasar mu ta zamna lahiya, al'amura sun daidaita, kwanciyar hankali ya wanzu, doka da oda ta samu gindin zama a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Wataƙila wannan shine shirinmu na ƙarshe kakin shigowar watan Ramadana mai albarka, wanda a cikin shi shirin namu zayar zan zo muku so biyu a kowane mako, ranar Laraba da ranar Lahadi, da misalin ƙarfe 7:30 na marece bayan an sha ruwa, cikin iyawar Allah. Da wannan muke yi ma al'umma bankwana tare da fatan a yi watan Ramadana lami lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Ubangiji Allah ya sa muna cikin bayin shi tubabbi. Allah kawo lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki, ka kuɓutar da ƙasarmu da kuma al'ummar ƙasarmu daga cikin ƙangin da suka tsinci kansu ciki tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, wanda a dalilin shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma saura ma'abuta gaskiya da demokaradiyya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai kuma lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.